Da ya kamata mu sani muhimmai dangane da watan Rajab. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ranar Litinin 23 ga watan Januwari shine ranar da ake sa ran zai zamo 1 ga watan Rajab kenan, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dama an ga wata a ranar 22 ga watan Januwari, wato ranar Lahadi kenan, wanda kuma masana hisabi sun tabbatar da cewar watan nan zai fito yayi tsayuwar da ta iya yiwuwa a gan shi, domin ana ganin a sama a Makkatul Mukarrama zai in ya bayyana zai yi kamar minti 44, kamar yadda a Cairo, Egypt kenan, zai iya yin minti 43, a wasu sassa kuma minti 45, wasu sassa minti 42. To haka ake sa rai a yankunan mu, muma zai iya yiwuwa a gan shi. Saboda haka to kenan ana sa ran zai kama ran Litinin 23 ga watan Januwari shekara ta 2023. Watan Rajab shine wata na bakwai a cikin watanni na hijira. Sannan kuma ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma wanda ake son yawaita azumi da aiki na gari da kuma biyayya ga Allah a cikin wannan wata. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, azumin watan Rajab. Malamai sun yi maganganu cikin hukuncin azumin watan Rajab. Saboda haka wasu jama'a daga ma'abota ilimi sun tafi zuwa cewa an so yin azumi a cikin watan Rajab domin samun ladan azumi kuma da falalan azumi a cikin watanni masu alfarma, wadda Rajab yana daga cikin watanni masu alfarma. Har ila yau akwai wasu hadisai wanda suka gangaro wanda suke faɗan falalar yin azumi a watan Rajab, wanda a cikinsu akwai hadisai wanda suke maudu'ai, na ƙarya ne, ƙirƙiran su aka yi, wannan ba za a yi aiki da su ba. Akwai hadisai da'ifai, wato raunana kenan, wanda su wannan raunanan akan yi aiki da su a wato ɓangaren kyawawan ayyuka. Idan za a yi kyawawan ayyuka zaka samu hadisai wanda suke da'ifai, akan yi aiki da su, kamar yadda al-Imamu Nawawi rahimahullah ya bayyana, wanda daga cikin wa'innan hadisai akwai hadisin da ya zo daga Abi Qilaba, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa cewa a cikin aljanna akwai wani gida wanda aka tanada wa masu azumin watan Rajab, wanda Al-Baihaqi ya rawaice shi cikin Shu'abul Iman. To shi wannan hadisi ko da ke mauqufi ne, ma'ana dai sahabin bai ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ai tabi'in kai bai ce ga daga sahabin da ya karɓa ba, bai ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. To amma irin wannan hadisin ba a faɗarsa ka faɗi cewa akwai wani gida na aljanna wanda za a ba masu azumin Rajab, wato sai dai idan ka samu labari daga wahayi. To da haka wannan ana ba da misali da shi da irin shauransu. Kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara wata 12 ne, a cikin watanni 12 nan akwai guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere suke, shine Zulqa'adati da Zulhijjati da Muharram, wannan a jere suke. Sai kuma Rajab wanda ake cewa Rajabu Mudara, wanda yake tsakanin watan Jumada Akhir da kuma Sha'ban. Saboda haka su watanni da Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, kamar da Imam Tabari ya rawaito cikin tafsirinsa, ya ce ai gabaki ɗayan watanni kar ku yi sabo, kada ku yi wato munanan ayyuka a ciki, sai kuma Allah ya keɓanci watanni guda huɗu sai ya sanya su masu alfarma ne, ya girmama alfarmarsu, ya sanya zunubi a cikinsu mafi girma, sannan ya sanya aikin alhairi a cikinsu da samun lada babba. Abu na uku shine shi azumi da ake kwaɗaitarwa a yi a cikin wannan wata, wato shi falala yin azumi abu ne sananne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Bukhari, Muslim, daga hadisin Abi Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin ɗan adam ana ninninka masa, in yayi kyakkyawa za a ninka mishi 10 zuwa 700. Allah ya ce sai dai azumi, azumi nawa ne, ni nake sakawa da shi. Ɗan adam yana barin sha'awarsa da abincinsa saboda ni. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu da yake yin farin cikin su, wato idan yayi buɗe baki zai farin ciki, sannan ya gamu da ubangijinsa zai farin ciki. Daga cikin falala ta watan Rajab, ana son yin azumi da addu'a a cikinsa, musamman a farkon dare, kamar yadda wato Darul Ifta na Misra suka ce shi lamarin addu'a yalwatacce ne, ba watan Rajab ba, kowane wata kullum kullum yalwatacce ne, ba a keɓance wani lokaci banda wani lokaci ba. Saboda faɗin Allah da ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Da faɗin Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka roƙi, idan wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka roƙi suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ni kusa nake, ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. Da haka wannan ayoyi guda biyu suna nuna addu'a ba a keɓance wani lokaci banda wani lokaci, ma'ana dai sun game, kowane lokaci ana iya yi, amma a cikin lokutan da ake addu'a Allah yakan zaɓi wasu lokuta da za a ce an fi amsa addu'a a ciki. To shi watan Rajab yana cikin watanni masu alfarma, masu girma, wanda Allah ya umarni a girmama su. Wa man yu'azzim hurumatillahi huwa khairul lahu inda rabbi. Allah ya wato umarce mu duk abin da ya bawa alfarma mu ma mu bashi alfarma, mu girmama shi. Saboda haka wannan ya bata wata falala, wannan ya bawa dararen Rajab wata falala ta musamman fiye da shauran watannin da ba masu alfarma ba. Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi wa khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, suratul Tawba. Saboda haka Darul Ifta sun ce abin da yake ingantacce wajen jamhurul fuqaha shine an so yin nafila da wato yin azumin nafila a cikin watan Rajab, kamar yadda shi yin azumi na nafila abun so ne tsawon shekara, banda iya ranakun da shari'a ta tare irin su idi da wuni biyu bayansa, irin su na ƙaramar sallah da na babbar sallah, da shauran ranaku da aka yin azumi a ciki a kaɗaita su da azumi, irin ranar Juma'a, irin ranar Asabar da shauransu. In ba irin haka ba, shi azumi an so yin shi na nafila a gabaki ɗaya ranakun shekara za a iya yi. To don haka shi ma watan Rajab ya shiga cikin wannan umumi ɗin. Gashi ana ƙara ba da hasken cewa shi watan Rajab yana cikin watanni masu alfarma, ko da yake ba wani hadisi kamar yadda malamai suke faɗa da ya inganta da keɓanta watan Rajab da yin azumi, to amma ya shiga cikin gamewa ta shari'a wadda ta kwaɗaitar yin azumi a saki babu ƙaidi. Saboda haka da kuma hadisai da suka gangaro wanda suke da'ifai a ciki, wanda zai iya yiwa ya aiki da su a cikin fada'ilul a'mal kamar yadda muka faɗa. To sai abu na huɗu kenan ko na biyar shine an so yin addu'a a watan Rajab, musamman farkon dare na watan Rajab. Farkon dare na watan Rajab dare ne da ake amsa addu'a a ciki, kamar yadda ya zo daga wajen salafus salih. An karɓa daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, yana cewa khamsu layalin, darare ƙwaya biyar ba a juyar da addu'a a cikin su, in an yi addu'a Allah yana karɓa. Awwalu lailatul juma'ati, na farko daren Juma'a, sannan wa awwalu lailatin min Rajab, sai kuma farkon daren watan Rajab, wato kenan a ranar Lahadi kenan, 22 ga watan 1, 2023 kenan, da daddare. Idan an ga wata ɗin zai zama daren shine daren farko na watan Rajab. Sai kuma daren nisfu Sha'ban, sai daren Idi na sallah ƙarama, sai daren Idi na babbar sallah, kamar yadda Al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Iman. Kuma Imamu Shafi'i radiyallahu anhu cikin littafinsa Al-Umm, juz'i na 1 kenan, shafi na 264, yana cewa labari ya ishe mana ana cewa addu'a ana amsa ta a darare guda biyar: daren Juma'a, daren babbar sallah, daren ƙaramar sallah, farkon daren watan Rajab da daren nisfu Sha'ban. Dan haka sai a dage da ibadu a cikin wannan watanni masu haske da suke gabato mu. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.